Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan tuba a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake son masu yin tuban. To za mu gane cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya shelanta cewa bayinsa su tuba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku bayina waɗanda suka yi wa kansu ɓanna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗauke tsammani daga rahama Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana yafe zunubai baki ɗaya. Ba wani abu da za ka yi wanda zai gagara Allah ba zai karɓi tubanka ba. Kuma shi tuban za ka yi shi ne a zuciyarka, kuma ka furta shi da bakinka, sannan aikinka kuma ya nuna cewa ka tuba. Duk girman laifi wanda ka yi wa Allah subhanahu wata'ala sai ka zo ka tuba, to wannan laifin a wajen Allah ba shi da wani girma. Annabi Adam alaihi salam ya ci ganyen bishiya, amma da ya tuba sai Allah ya karɓi tubansa. Walaƙad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Kaji abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, amma can yake cewa wa asa adamu rabbahu faghawa thumma ishtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Annabi Adam Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya karɓi tubansa, sannan kuma sai Allah subhanahu wataala ya bar annabi Adam akan wani tafarki na shirya wanda matsayinsa ma sai ya zo ya fi matsayin da. Don haka duk wanda yake da sha'awar ya tuba, to Allah subhanahu wataala zai ƙaunace shi kuma zai karɓi tubansa nan take, kuma ba sai ya ba da ko sisin kwabo ba, ba sai ya wani sha wahala ba, kuma ba dole sai ya faɗi laifin da ya aikata ba, sannan Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda kake karɓar tubansu, ka ba mu ikon tuba da